Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon ƴa mace. Kashi na 5. Yunwa nake ji, bari na je na ci abinci tukunna. Ki tsaya a nan na ce ko? Abdullahi ya sake faɗa cikin ƴar tsawa. Dole ta tsaya domin ba yadda za ta iya da shi. Cikin gidan ya shiga ya fito da mota, duk tana tsaye. Kawai tana bin shi da kallo. Shiga. Abdullahi ya faɗa cikin ba da umarni. Wannan karon ma shiga ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sannan ya ɗaga waya ya kira mami ya sanar mata da inda za su, sannan ya sauke wayar yana satan kallon Nur. Wanda suka isa dan ƙaramin kantin da kanshi ya zabar mata kayan shafawa da turaruka. Sannan ya ce idan akwai abin da take so ta ɗauka. Kallon shi kawai ta yi ta kau da kai. Bayan sun fito a gurin suka ɗauki hanyar kuma. Ganin sun kusa isa gida ya ya kalli Nur tare da faɗin, na miki siyayya baki ce mun kin gode ba. Can ƙasa ƙasar ta ce, na gode. Murmushi ya kaɗan sannan ya ce, ko ke fa? Kan shi ya shafa sannan ya ce, na san kin ga Sumayya ko? Kai ta ɗaga alamar i. Abdul ne ya ci gaba da cewar ta yi wasu mama ƙara ne, ta zo duba jikin Awal. Kin san ya kwana biyu babu lafiya. Sanyin jiki Nur ya ƙara da ya ta iya daga kanta ta kalle shi. Gana haka Abdullahi ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, amma dai duk da haka kar ki faɗa mami. Kin san har yanzu ba daɗina take ji ba. Tun akan wancan batun da aka gaya miki ƙarya kika hau kai kika zauna. Kika kasa yi min adalci. A halin hakan ba gaskiya ba ne. Kuma kin fi kowa sanin ba halina ba ne. Don haka ina roƙon ki dan Allah kada ki gaya wa kowa. Ta gefen ido Nur ta sake ta kasaci kallonsa sannan ta ce, to. Numfashi Abdullahi ya fesa sannan ya ce, kin ma alƙawari? Wannan karan kai Nur ta ɗaga daidai lokacin da suka shiga gida. Ƙoƙarin buɗe mota ta fara yi, Abdullahi ya yi saurin cewa, Nur, na san halinki kenan, kina da sirri kuma ba kya cin amana. Wannan karan ma daidai kai ɗaga kai ta yi daga sannan ta fice a cikin motar. Lokacin da Nur ta shiga gida, kallon mamaki mami ta mata ganin ta rinta riƙe da lojiga kuma Abdullahi da ke binta a baya. Wani sashi na zuciya ne tuna mata baya kaɗan, don haka ta kawar da tunanin komai. Abdullahi ko babbar falon bai tsaida ba ya ga Nur ta gama cin abinci ta kwashe kwalejin siyayyar ya mata ta shiga ɗakinta. Washe gari ta kama Monday, don haka Nur da wuri ta wuce makaranta. Abdallah, wai yau lafiya kuwa? Yananka kamar mara lafiya. Miƙewa tare da faɗin, bacci ne bai ishe ni ba mami. Sam ban rintsa ba. Da kallon mami ta bi shi sanar da ce, kuma ka ce lafiya lau kake? Yana shirin barin ɗakin ya ce, eh, bana jin ciwo sam. Bayan ya fita ƙofar gida wani ajiyar zuciya ya sauƙi sannan ya ce a fili, tun da ta fita bata gaya ba, na sha insha Allah ba za ta faɗa ba. Hannun shi ya miƙa ya shafa suman shi sannan ya sake cewa, dole ta bar gidan nan. A kullum ƙara tsanarta nake yi. Ta takura mini da yawa. Sa motar shi zauna tare neman hanyar da zai yi magana da matsalar da take shirin fin ƙarfinsa. Nur da Helen akan hanyar su ta dawowa daga makaranta da kafa suke tafiya, yayin da Nur ke cewa Helen, ke ki daga kafa mana, yau na ga kina tafiya ne laƙai-laƙai. Wallahi yunwa nake ji Nur, kwana na 3 ba sa wani kwakwaran abinci a cikina ba. Da sauri Nur ta kalle ta ce, sai me to? Cikin halin ko ina kula ta ce, ya ce ba shi da kuɗi mai gidan. Kuɗin da ke hannun mama kuma duk sun ƙare. Lumshe ido Nur ta san ta ce, matar shi fa? Suna yin abincin su su ci. Tun kafin ta rufe bakin ta ce, wannan ba daidai ba ne. Shi wai bai jin tsoron Allah ne? Ƙato da shi yana yi wa maman shi horon yunwa? Na ga baya jin tsoron ko shakkar maman. Shi yasa a da bana yadda idan aka ce ita mahaifiyarsa ce. Ya kamata a samu wani ya mai wa'azi. Wai ku ba za ku da ba ku da wani malami da zai nuna mishi muhimmancin iyaye? Mamma ta haƙura da zama tare da shi, ta ce kuɗin mota kawai take nema mu koma ƙauyen su. Nur, ƙila karatuna zai tsaya kwanan nan. Sosai maganar ta da ke zuciyar Nur cike da zuciya ta ce, kar ki yi wasa da karatunki, gara ku ci gaba da haƙuri ko kuma ku dawo gidanmu ku zauna idan har kun gaji da zama a nan. Mamma ta gaji Nur, kullum tana kuka ba ta baccin kirki. Idan ya ga ta bar kusa da shi za a iya samun sauƙin sa. Ni dai kar ku tafi Helen, yanzu ki zo mu je gidanmu ki ci abinci kafin ki je gida. Da sauri Helen ta kalli ta ce, ba zan iya zuwa ba bayan na san mama ba za ta ci ba. Ba ta da lafiya tun shekaran jiya. A yi lokacin suka kawo ƙofar gidan Helen ɗin, Nur ta ce, mu je to, idan kika ci sai ki kai wa mama nata. Tana kai sa Helen ta bibi Nur, sai ko da yaushe suka je bata tsaya ci ba, ta zuba mata akai ta tafi da shi. Bayan tafiyan Helen ne Nur ta ba su mami labarin halin da su halin suke ciki, sai suka tausaya musu, sai dai mama na tsoron taimaka musu saboda Paul ba kirki ne da shi ba. Washe gari misalin ƙarfe 4:12 Abdallah ne zaune a gaban Abba. Tunda Abba ya kira shi a waya ya zufa tsaki. Sai zufa ta ki tsayawa har yanzu da yake zaune a gaban Abba. Zarar ɓata rai damuwa kawai yake hanga a fuskar Abba, don haka hankalin shi ya tashi sosai ko saye ya ji dalilin kiran. Sai dai Abba yake kallon sa, sai aikin buɗe takardu yake kuma fuskarsa babu wasa ko kaɗan a cikinta. Rabon da ya ga Abba fuskarsa haka har ya manta, sai dai wata zuciya na ce mishi ƙila zato ne kawai yake, yayin da wata zuciya ke tuna masa da matsayin Nur a gurin Abba. Sunan shi da ya ji Abba ya kira shi ya katse mishi tunanin, a zabure ya ɗago ya kalle sa. Dagowa yayi da sauri ya kalli Abba, sai dai gani kamar ba shi ne kira sunan nasa ba. Da haka gaban sa ya ci gaba da faɗuwa. Zuwa can ya dake cikin sukin da kai ce, Abba, lafiya kuwa? Fuskar Abba ɗaure ta ya ɗago ya kalli Abdullah sannan ya ce, na ji wani mummunan al'amari daga gare ka Abdullah. Ban so a ce na yi maka magana yanzu, sai dai hankali na yaki kwanciya.
Na kasa zuba ido gwada na kwana 2 ne, idan abin da na ji gaske ne zan gwammaci mutuwata da ganin irin wannan al'amarin. Ni kuma Abba, Abdullahi ya faɗa tare da tattara hankalinsa akan Abban, gabansa na faɗuwa sosai. Kai fa Abdallah, ina son sanin menene alaƙanka da Sumayya, ba na son zagaye-zagaye, abu ɗaya na tambaye ka, da haka amsar nake buƙata. Ina son in san ta ina ka ƙulla alaƙa da matar aure da har kar ka min ƙarya. Zufa ne ke karyo yanka wa Abdallah tare da nemo kalmomin da zai kare kansa da su wurin Abba. Gefe guda na zuciyarsa kuwa na ƙara zuzuta mishi ƙiyayyar Nur tare da raya a zuciyarsa dole ne ya ƙirƙiro sannan za ta bar gidan nan. Da kai nake magana, Abba ya daƙe ya sake faɗa sannan a wannan karon a hasale yake. Cikin tashin hankali Abdullahi ya sunkuya da kanshi ƙasa ba tare da shirya ba. Jin sunan Sumayya ta bakin Abba da ƙyar ya iya ɗaurewa ya ce, Abba, wa ya faɗa maka? Abdallah, amsa kawai nake son ka bani. A ina na ji kowa ya gaya min wannan ba matsalar ka bace. Abba, bani da wata alaƙa da ita. Cikin ido Abba yake kallon Abdallah, gani yayi zufa sai ƙarngaro masa yake, idan haka ya ce, Hakika zan ji mamaki ƙwarai idan na tabbatar da kaina kana aikata irin wannan abubuwan, domin ko kaɗan bai yi kama da ɗabi'unka ba da na sani ba. Kana da ilimin ka daidai gwargwado, sannan ka mallaki hankalin kanka. Ka san cewa keɓancewa da macen da ba muharramar ka ba haramun ne, bare kuma matar aure. Babana, me ya kai ka wannan ɗanyen aikin? Abba, ni ban aikata hakan ba sam. Yadda bani da yadda nake da kuke yadda nake haka yasa ake ɓata ni a gurin ku. Kuma na san cewa ba kowa ba ne zai yi irin wannan maganar sai Nur. Dan yarinyar nan yanzu. Ƙasar shi Abba ya ce, me yasa ka ci zaka ce Nur ne ta faɗa? Abba, ba ka sani ba ne, yarinyar nan ta daɗe tana son ta ga bayana. Kwanaki Nur ta haɗa ni da mami akan maganar Sumayya. Ban san daga ina aka turo ta ta bani ta ɓata ni a gurin ku ba. Sai ta ce wa mami wai ina neman Sumayya. Haka ran mami ya ɓaci kiris ya rage ta tsine mini. Ni ƙoƙarin wanke kaina a wurin amma mami, amma ta ki bani dama. Kuma har yanzu tana akan haka saboda akwai kawai Nur ta faɗa mata. Kenan ita Nur bata da ƙarya, ni ne maƙaryaci. A ran raina ya ɓata nan da ki Nur. Ganin haka ciwon mami ya tashi. Ban san me na tare wa Nur ba a cikin gidan nan Abba. Idan baka manta ba kwanaki a gaban ka ta jefe ni da babban kwalba. Ba tare da na mata wani abu ba. Ko na mata wani abu ma ai bai dace ta min haka ba. Yanzu kuma wurinka take son ɓata ni. Me na tare mata Abba? Ƙara magana yayi kamar zai yi fushi da kuka. Da haka Abba ya ce babu abin da ta tare mata. Wataƙila gaya mata akai a waje. Amma akwai wadda ta ci min a ɗaki Awwal ta ganku tare da idonta, ba gaya mata akai ba. Abba, to ka kawo wadda ya faɗa mata, idan ma ita ta ganni ta kawo shaida, ni zan iya kiran su Awwal su zo ma su mun shaida. Wa yake ƙoƙarin ɗaga wa Abba? Wa yake ƙoƙarin ɗaga Abba ya ce dakata babana, duk da ba wannan ba ne mafita. Ko ka aikata ko baka aikata ba, ina baka shawara ka ji tsoron Allah a dukkan lamuranka. Sannan abu na gaba shine maganar aure. Ina so kai aure nan kusa dan ban ga abin da kake jira ba. Jikin Abdallah ne ya sanyi sosai ya ce Abba, ka manta da maganar karatu da zan tafi nan da wata 2 ne masu zuwa, kuma zai iya ɗaukan tsawon shekara 1 kafin na dawo. Ƙara ɗaura fuska Abba ya tare faɗin to yanzu yaya kake so, me kake nufi kenan? Idan na kammala zan yi Abba. Babana bani da wani buri a yanzu illa in ga kai aure. Kuma nan kusa nake so, idan tafiyan ta tashi sai ka wuce da matarka. Shiru Abdullahi ya yi tsawon lokaci zuwa can ya ce shikenan Abba, zan yi insha Allah. Yawwa, zan yi tsananin farin ciki da hakan. Na san a koda yaushe kai mai bin umarni na ne. Ina son akan aurenka ka burge ni ka zo min da labarin nan kusa. Godiya yawa Abba sannan ya tashi ya fice jikinsa a sanye kai tsaye ɗakin sa ya wuce cike da haushin Nur dankare a zuciyarsa. Tunani ya shiga yi mai zurfi akan shakkun da Nur ta sa a zuciyar Abba da Mami game da shi. Mafita ya shiga neman idonsa jajir a ƙarshe. Hankalinsa ya tsaya akan cewar yayi auren kawai domin shine zai sa Nur ta fita hanyarsa. Bayan sati Nur ce kwance tsakiyar gado bayan ta dawo Islamiyya, har yanzu tunanin Abdullah ta gani tare da Sumayya take sosai abin ke ɗaure mata kai. Tana cikin wani yanayin ne jin muryar Helen da haka ta tashi zaune a daidai lokacin da Helen ta shigo ɗakin. Yadda ta ga fuskan Helen ya sa hankalin ta tashi sosai tare faɗin lafiya. Nur, ni ne da maman ne. Na zo in gaya miki za mu tafi. Idan mama ta ji sauƙi ƙila mu dawo. Ƙasa Nur ta yi da karatun ki fa. Ban sani ba Nur, ni dai kawai na san mama ba ta lafiya shine abin da ya dame ni yanzu. Ni na ce mata ta zo mu je mu nemi lafiyar ta kawai. Babu inda za ku je Helen, ki shigo da mamma nan gidan, bari in je yi wa Abba mu magana. Da Helen ta tana kallon tare da mamakin wannan da take nuna a gare su ba tare da ta nuna bambanci tare da damu da bambancin addini da ke tsakanin su ba. Bayan ta fita ɗakin ta bi da kallo komai tsaf, duk da cewar gidan Paul ƙereren gida ne amma sai ya fiye mata can ban sha'awa. Haka nan ta ji ƙaunar gidan na ratsa tsatsan jikinta, ta haka ta saki ajiyar zuciya mai cike da kwanciyar hankali. Nur zaune a gaban Abba bayan ya sallami wani da ke zaune dab da shi ya ce Nur, cikin wasa da hannu Nur ta ɗago kanta cike da fara'a. Abba ya ce har yanzu baki bar damuwan nan ba ne? Na bari Abba. Yau ki kwantar da hankalinki, komai zai zo ƙarshe. Na yi magana da shi sosai, a yanzu haka magana da nake miki aure zai. Bayan na yi magana da shi da kwana 2 ya min magana bayani akan iyayen yarinyar da yake so. Mun kuma je mun nema masa kuma sun ba mu. A yanzu haka so muke Muna jira su tsayar mana da rana. Shi da fara ta ce, Abba, yaushe za a yi bikin? Ƙara faɗa fara Abba yayi sannan ya ce, mu a shirye muke ai, su muke jira. Abba, na'am Nur, na akwai abin da kike so ko? Eh Abba, to ina jinki. Abba, ƙawata ɗin nan Helen ita ce mamansu ba ta da lafiya, wai za su koma ƙauyensu da zama. Shi rashin fahimta Abba ya ce, an nema magani ne a nan ba a dace ba? A Abba, kuɗin maganin ne babu, ko abinci da za su ci ba sa samu a gidan. Kuma idan Helen ta tafi shikenan ba lallai a zama a zana jarabawan ƙarshe da ita ba. Shiru Abba ya na tsawon lokaci zuwa can ce, me kike so ne yanzu? Abba, Helen na cikin gidan nan yanzu haka, dama ka bar su su zauna a nan. Shiru Abba ya zuwa can ya ce, wannan ba mai yiwuwa ba ne Nur. Idan ɗanta ya kasa riƙe ta kamata ya yi ta koma gida kamar yadda za su yi yanzu. Shi taimako wani lokaci yana da wuya, musamman kiga su ba musulmai ba ne. Duk da cewa sun daɗe a cikin mu. Yanzu ina ga abin da za a yi, zan ba da kuɗi a kai ta asibiti sannan zan musu sayayyar kayan abinci ta koma gida su ci gaba da haƙuri. Amma ba ta da lafiya yanzu kuma ta riga ta yi fushi da gidan, dan Allah Abba kaɗan bar su ko kwana 2 ne su yi a nan dan Allah. Da maki Abba ya yi Binur da kallo tare da ganin tana ɗauko ma kanta damuwan da ya fi ƙarfinta. Jim Abba ya yi tsawon lokaci zuwa can ya ce shikenan. Cike da farin ciki Nur ta shiga da su cikin gidan, ganin yanayin cikin jikin Mama Abba ya bawa Bashir izinin kai ta asibiti. Mami ce ɗauka zaninta na atamfa ta ɗaura mamma akan siket ɗinta da bai ƙarasa gwiwa ba. Sannan ta ɗaura mata ɗan kwalin atamfar a kanta bayan motar da ta zauna, sai dai har yanzu rawan ɗari take. Da haka Mami ta kwala wa Nur kira, bayan ta ansa ta ce ta kawo mata hijabi. Cikin gudu gudu Nur ta kawo hijabi kasancewar Mami na gaban motar. Bayan an ta kawo Mami ta ce ta sa mamma. Wannan karon cike da mamaki Nur ta nufi maman Helen da ke zaune kawai tana rawar sanyi. Cikin sauri ta zura mata yadda maman ta cure cikin hijabin tamkar ba ita ba. Sai dai mota ta fice a gidan sannan Nur ta koma cikin gidan. Sai masu mami suka dawo wannan lokacin babu wani rawan sanyi da take, abinci ta ci sannan ta sha magani ta yi bacci. Bayan kwanan su 3 sosai maman ta murje ta yi jajir da ita tamkar ba ita bace ta zo da masassara, har yanzu tana sanye da hijab tare da zannuwa da mami ta bata. Ga abinci ne kawai har sai sun ci sun bar shi. Komai da suke ba su da mami ta haɗa guri ɗaya domin yau ne Abba ya yi umarnin su koma gida. Misalin ƙarfe 3 na rana mami ta raka mama wurin Abba domin su gaisa kuma ta yi godiya. Cikin sakin fuska suka gaisa da Abba sosai nuna jin daɗin sa ganin ta samu lafiya. Nan ya bata kautan kuɗi bayan kayan abinci da ya kai haɗa musu tuka suka fara tare da faɗin. Zan nake a duniya ban taɓa tsintan kaina cikin nishaɗin farin ciki kamar na yau ba. Na sha wahala tun ina da cikin Paul. Mijina ya mutu tun suna ƙanana na ƙin aure. Duk domin in gina rayuwar Paul da ƙanwar shi. Ba irin wahalar da ba ban sha ba wurin biya shi kuɗin makaranta da hidimar rayuwarsa har ya zama abin da ya zama yanzu. Amma dai da rana ɗaya bai taɓa faranta min kamar haka ba. Ya ta min alkhairi zan ji daɗi, amma yana min aure komai ya canza. Dakatawa da yi da maganar ta yi da maganar ta share hawaye sannan ta ci gaba da cewa da Paul kaɗai nake takama a kan shi duk na ji aje burina na ɗauki tarar ruwa a kaina na biya mishi kuɗin makaranta, amma ya ki kula da ni lokacin da ƙarfi na yake shirin ƙarewa. Sai ga shi ku da ban taɓa tunanin za ku taimake ni ba ku ne kuka taimake ni. A cikin kwana 3 da na yi da ku na ji ina ƙaunar ku, ina jin kewar rabuwa da ku. Alhaji ni da Helen za mu musulunta. Cikin zara ido Abba ya kalli ta sannan ya juya ya kalli Mami da fuskar ta ya cika da mamaki. Ko da wasa ba taɓa tsammanin irin wannan kalamin ba. Cikin daburci Abba ya ce, kina nufin za ki zama musulma? Eh, ta ba Abba amsa cike da ƙarfin gwiwa. Cike da sanyin jiki Abba ya ce, ikon Allah. Miƙa ya ɗauki hularsa ya sanya sannan ya kira su Mami suka fita. Bayan tsawon lokaci Mami ta dawo dab da maman ta zauna tare da cewa, Mama Helen, kin yi shawara da yaranki kuwa? Maman shi babban musamman shi babban kar abin ya kawo muku matsala fa. Kar ki damu da shi Hajiya, ba zai damu ba. Na yi magana da Helen mun yanke shawarar Paul ma ba ma gaban shi zai yi rayuwarsa ne mun yi namu. Jim maman ta yi na tsawon lokaci zuwa can ta sake cewa ba kuma fushin abin yaron ki yi miki ba ne yasa zaki musulunta? Ina nufin yanzu idan a ce zai bar abin da yake yi zai a zaman ki a gidan addinin ki. Cikin sauri mutar girgiza kai tare faɗin nutsuwa da kwanciyar hankali tana ganin da tattare da su ya jawo hankali na. Nutsuwa da kwanciyar hankali da na gani a tattare da ku ya jawo hankali na. Kana kuna da ku ƴan gidanku kuna fahimtar wasu abubuwa da dama a tare da ku da kuma yaranku, sannan kuma bana iya tuna rabon da na samu kwanciyar hankali da nutsuwa irin wadda na samu cikin kwana 3 da na yi a gidan nan. Ajiyar zuciya mami ta yi sannan ta fita. Zuwa can sai ga sun sake shiga tare da Abba. Zama yayi sannan ya ce, yanzu abin da za a yi ki je gida ki tara nutsuwa tare da zurfafa tunani ki yi shawara da yaranki, zuwa gobe ko jibi sai ki zo. Katse Abba maman Helen ta yi da faɗin, ni fa na riga na gama yanke shawara, yau nake son na bar addinin can. Murmushi Abba yayi jin furucinta sai dai dan fargaba akan labarinta. Dalilin tuna waye ɗanta tun da ya mallaki gida a unguwar tasu baya mu'amala da kowa ko ɗaga hannu baya yi, don haka ko ba kowa ne ya san fuskarsa ba. Da wuya aka samu mutum da zai ce ya san shi a fuska, sai dai ana iya shaida motocinsa da yawa.
Da yake hawa. Ajiyar zuciya Abba ya sannan ya ce, shikenan, tashi mu je wajen Malam Zubairu. Miƙewa suka yi suka fito, yayin da Mami ta kwala Helen kira. Bayan ta fito suka shiga motar suka tafi. Ganin fitan su, Nur ta ce, Mami, na so ta raka su har gida. Ba gida za su ba. Mami ta faɗa tana gyara zaman su, sannan ta kwashe komai ta bawa anti da Nur labari. Sosai Nur ta shiga farin ciki, haka ma anti Saratu. Bayan kusan awa 2 su Abba suka dawo. Wannan karan Helen sanye take da hijabi, ganin haka wallar farin ciki ya cika idon Helen. Rungume juna suka yi ta da Helen tsawon lokaci. Abba ne umarci Nur ta zo ta raka su gida, fitowa suka yi har da Abban, saboda kayan abincin da ya haɗa musu yasa ya kai su har ƙofar gida sannan suka dawo gida. Sai dai har yanzu a cikin zuciyarsa Abba bai gama gamsuwa da Helen da mahaifiyarta ba, da haka yake ɗan rage fara'arsa. Wani abu da ya fi ɗaga musu hankali, tun da suka fara ganarwa ko koma musulunci gaban shi ya fara faɗuwa. Kuma har yanzu ɗaya suke dawo gida faɗuwan gaban nasu gaba yake yi ba baya ba. A duk lokacin da gaban shi ya faɗi, fuskar Paul ce yake faɗo masa a rai. Don haka ya shiga karanto addu'o'i. Duk inda nake tunani za su je na je ba sa nan, na gaji sosai, ina son in ganta tukunna in je wurin aiki na. Kuma nawa ya tsaya, babu mamma babu Helen. A nan babu mamma, a can gidan babu mamma. A jiyan zuciya mata da ke tsaye a gaban shi ta yi, sannan cikin Hausar da bata fita sosai ta ce, wai dama ba kai ka sauke su ba? Ai sun shigo ɗazun da kaya mai yawa. Mamma sun dawo? Ta a baki mata ce sannan ta ce, sun dawo, amma fa akwai matsala, kamar dai almajirai haka suka dawo. Kuma sun saka hijabi a jikinsu. Hijabi? Paul ya faɗa cikin ɗaga murya sannan ya nufi hanyar da za ta sada shi da ɗakin da su Helen suke, yana tafe kamar mai shirin tashi sama. Kallon kallo ne ya shiga tsakanin Paul da Mamma a lokacin da ya tsaya tsakiyar ɗakin. Shigar da ke jikinsu ya bi da kallo. Ganin kaya irin na Hausawa jikinsu ya cika shi da mamaki. Mamma ko tun da ta kalle shi sau ɗaya ta kau da kanta tare da cigaba da tufkewa Helen gashi. Daf da su ya ƙaraso tare faɗin, ina kuka je kwana 2? Cikin ɗaura fuska sai Mamma ta cigaba da abin da take ba tare da ta bi shi amsa ba. Ɗauke kansa ya maida wurin Helen, domin wannan shine karo na farko da ya ji nauyin sake jefa Mamma tambaya. Helen, ina kuka je? Sunanta Zainab. Mamma ta faɗa fuskar ta ɗaure tamau. Cikin sauri ya maida kallon shi ga Mamma. Ban gane ba Mamma. Paul ya faɗa hankalin shi a tashi tare ware idon shi waje yana ƙara buɗe kunnen shi. Shi da ƙarfin hali Mamma ta ce, eh, abin da ka ji haka haka ne. Ni da ita mun karɓi musulunci yau. Me yasa Mamma? Paul ya faɗa cikin tsananin tashi hankali tare da ƙara matsawa dab da Mamma. Yana ware idanun shi waje. Idan ba za ka iya da mu ba zama da mu ba, za mu tafi ƙauye mu zauna. Mama, idan wasa kike min ki bari, hakan ba zai taɓa zama gaskiya ba. Idan kuma kin yi ne don ki ɓata min rai, wannan ba shi ba ne mafita. Dan idan har kun bi wannan addinin ba za mu zauna inuwa ɗaya ba, kuma ba zan fita in nemo kuɗi in ci da ku ba. Paul, babu wasa idona, ni da Helen mun karɓi musulunci saboda hankalina ya fi nutsuwa da shi. Yanzu hankalina ya kwanta, na samu lafiya. Sosai ran Paul ya ɓaci, har kana iya ganin wasu irin jijiyoyin da ke cikin kansa saboda tsananin tashin hankali. Idonsa kuwa wani irin ja yayi irin wadda bai taɓa yi ba. Cikin tsananin fushi ya ce, ba zan zauna da ku ba. Na ji ke da Helen kun canza addini don ku ɓata min rai. Idan ni ne na ɓata miki rai, ba wannan ne mafita ba. Daga yanzu ko me kuke so ku faɗi min ni zan muku. Amma ba na son musuluncin nan, ko a mafarki ban taɓa tunanin za ki yi haka ba Mamma. Paul, ko me za ka bani ba zan taɓa barin wannan addini nan ba. Rabon da na samu nutsuwar da na samu yau na jima sosai. Ba zan ma iya tunawa ba. Na gane babu wanda ya kamata na dogara da shi sai Allah, wanda ya halicce ni ya halicci bayin da suka taimake ni. Ba tare da mun haɗa komai ba, na samu nutsuwar da na rasa ko rabinta a gare ka. Wani irin kallo fa da yawan Mamma bayan ya gama ƙare mata kallo ya ce, shikenan, ku tattara duk abin da kuka san naku ne da abin da kuka san da gumina kuka siya ko na saya muku, ku ajiye min sannan ku bar min gidana. Ba zan sake zama tare da ku ba, ba na son in sake ganin ku a rayuwata. Bakinsa mama ta ke kallo a lokacin da yake furta wannan kalamin, sosai yake ɓata mamaki. Nan ta tuna yadda mazan gidansu Nur ke mutunta iyayensu. Sannan ta a baki tare da ɗaura fuska sosai ta ce, dare yayi, amma idan mun wayi gari lafiya da safe za mu bar maka gidanka. Kallon mama Paul yayi sannan ya je ya fita ɗakin. A fusace yake tafiya tare sake sake a ransa. Wata zuciya ta ce, ka kora su mana a daren nan. Yin wannan tunanin ya sa shi ja ya tsaya. Sannan ya waiga ya kalli hanyar tare da tuna fuskar mamma. Bai san me yasa ba, haka kawai yake ganin fuskar ta a yau ta mishi ƙwarjini. Ita kanta da alama cike take da ƙwarin gwiwa. Da haka yaji san ba zai iya kallon inda idon ta ya ce sai sun tafi da daren nan ba. Sai dai zuciyar shi cike take da ɓacin rai har ya isa ɗakin sa. Yana shiga ya sa makulli ya rufe. Washe gari da safe Paul ne zaune saman motarsa, idonsa jajir, da haka da ka kalli fuskarsa ka san yana cikin ɓacin rai. Tana gane sai hango budurwar yarinyar cikin hijabi har ƙasa. Jajayen idon shi ya ƙara baza a fili ya ce, Nur ce. Ganin tana jan akwati ya ja shi faɗuwan gaba. Ya za mishi faɗuwan gaba a fili sake cewa, wato akwai sa hannun yarinyar akan shirya min wannan abin. Idan ba haka ba me take a gidan nan? Yaushe ta shigo min gida? Tun da sauran duhu nake zaune a wurin nan. Saukowa yayi saman motarsa, a fusace yake taka, jikin shi har tsuma yake. Waige ya shiga yi domin neman madoki, domin muddin ya ce zai daki Nur da hannu tana iya mutuwa.
Ganin babu wani abu da zai iya dukan Nur da shi ne ya mai da hankalin shi wajen da suke tahowa. Sai yanzu ya lura da dattijuwar da take binta a baya, ita ma sanye cikin hijabi har ƙasa. Bayan ya ƙare mata kallo ya ce, "Mamma." A dai lokacin mamman ke amsawa, ya juya ya kalli yarinyar da ke gefenta. Helen ce tsaye ba dan fuskar ta kai kace Nur ce tsaye. Sosai zuba mata ido tsawon lokaci, sannan ya yi saurin saka hannunsa ya riƙe hijab tare da faɗin, "Wannan abin na Nur ne ko?" Daga Helen har mamma sun yi mamakin jin sunan a bakin Paul. Mama ce ta yi saurin girgiza kai tare faɗin, "Ba nata ba ne, masallaci da muka je jiya aka ba mu." Lumshe ido Paul ya yi sannan ya jawo Helen ya kai hijabin hancin sai shinshina. Doguwa ya kalli Helen sannan ya ce, "Na Nur wannan, wani Nur ne wannan? Kenan gidansu ta kai ku?" Wannan karon ma cikin sauri mama ta girgiza kai a lokacin da Paul yake cewa cikin zuciyarsa, "Amma zan nuna wa yarinyar nan ta yi kuskuren mara kyau a rayuwarta. Barinta da nake tana shigowa gidan nan shine ya bata damar ɗauke min uwata da ƙanwata. Ba zan taɓa bari hakan ya tabbata muddin ina numfashi. Sai na koya mata hankali. Dama na lura yarinyar nan akwai tsata mai yawa a idonta. Ko ma me zan aikata domin in ga mama ta bar wannan addinin da take ƙoƙarin jefa kanta a ciki." Zuwa can ya ɗago ya kalli mama cike da ƙwarin gwiwa ya ce, "Ina za ku je?" Ɗaura fuska mama ta ta ce, "Ƙauye. Ina ka ce in dai muna addinin musulunci sai dai mu bar maka gidanka." Da sauri Paul ya dukar da kanshi ƙasa sannan ya ce, "Na sake tunani, za ku iya zama abin ku." Shi da mamaki amma ta kalli Paul, sanyi da ta ga yayi abin ya matuƙar ɗaure mata fuska, ya ɗaure mata kai. Da haka ta ce, "Na gaji da zaman wulaƙanci da nake a gidan nan, idan har ka san zaka ci gaba da mini abin da kake, gara na koma ƙauye." Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like mu ɗafi na gaba.